Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya CDS General Christopher Musa ya tabbatar da cewa sojoji sun kashe Sububu a wani gumurzu da dakarun sojoji.
Yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. To na farkon kenan.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar sojojin Najeriya ta kashe wani fitaccen dan fashin daji mai suna Kacalla Halilu Sububu a wani gagarumin farmaki da ta kai wa 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da cewa sojoji sun kashe Sububu a wani gumurzu da dakarun. Sububu, wadda shine babban jigo a 'yan fashin a yankin, ya mallaki babban wurin hako ma'adinai a ƙauyen Ɗan Kamfani a ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, kuma ya mallaki dubban shanu a dajin Sububu. Ya shahara wajen horas da wasu 'yan bindiga masu haɗari da suka hada da Bello Turji, kuma an ce ya mallaki nagartattun makamai da motocin aiki a dajin. Ga dai babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa inda ya tabbatar da cewa dakarun sojoji sun kashe Kacalla a hirar da ya yi da Muryar Amurka.
Da abubuwan da ka duba idanunka na aiki. Sashen Hausa na Muryar Amurka zai so ji daga bakinka. Me ka ganin mai idonka a cikin jihar Zamfara, kuma wani hali ake ciki?
To jama'a, bar murna ne muka gani yau. Yau da zuwan mu yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. To na farkon kenan. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai. Duka muna aiki tare da su 'yan tsaro, muna aiki tare da 'yan sanda da saura, duka muna haɗa kai. Mun gode kuma shi gwamnan Zamfara yana ba mu taimako illa yanda ya kamata. Roƙon da muke ma jama'a su gane cewa wannan yaƙin kowa na da abin da ya kamata shi ma ya yi. Idan an ga waɗannan 'yan ta'adda a gaya muna, kada mutane kuma su yi hulɗa da su, masu kasuwanci da su, masu mai a bari. Don an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To in mun kama ka, to kai ma kana cikin su. To kuma Allah ya so za mu samu nasara kan wannan abu.
Yanzu wannan nasara da aka samu, ko za ka iya bayyana mai saurari abubuwan da aka samu daga hannun wannan ɓarayi, kuma ɓarawo na aka kashe?
To kaga na san kana da video, za ka ga cewa ga mashushuka nan guda wajen guda 30, akwai PKT, manyan bindigogi da RPG bombs da AK, duk aka kama, bancin su kuma da aka kashe. Har yanzu muna nan muna bincike mu ga sauran abubuwan da aka kama a wurin. To wannan ya nuna cewa mun tashi tsaye, muna son wannan abun ya ƙare. Abun kowa ya sha wahala, isa ya isa.
Al'ummar Najeriya suna mamaki, ana yawan kashe ɓarayin amma kullum sai ƙaruwa suke. Me yake faruwa ne?
To abin da ke faruwa, suna shigowa, ka san akwai yunwa. In akwai yunwa akwai rashin aiki da abubuwa, shi yasa muke roƙa cewa in an samu mutanen nan da suke waɗannan abubuwan a gaggaya mana dukansu sai su kawo. Kuma gwamnati, mun gode, gwamnati suna ɗaukar mataki yanzu. Ana buɗe wuraren aiki yadda za a koya ma yara kayan hannu da zai iya ba su abinci. Wannan mun samu manoma sun koma noma, an yi noma sosai, domin abinci ma, rashin abinci ma yana kawo wannan abun. To dukan wannan mun haɗa kai tare muna aiki. Roƙonmu yadda nake cewa kada mutane su gaji da taimakon 'yan tsaro. In an ba 'yan tsaro taimako za mu samu lafiya.
A kwanan nan su 'yan wayannan 'yan ta'adda suna ta amfani da kafofin sadarwa na zamani suna aikewa da saƙonni. A me kuke yi domin ganin kun yi amfani da wannan dama domin wato isa gare su ta hanyar kila ko za ku faɗa da su ne ko kuma za ku neme su ne tattauna domin su aje makamansu?
A to wannan aikin da muke, kamar yadda muka samu wannan nasara, ya nuna musu cewa duk wanda bai sauka ba abun na zuwa, illa na zuwa kan shi. So maganar da muke yi yanzu, su gane cewa kwana sun ci isa, kowa ya gaji, su bari ko su ma za su mutu yadda waɗannan suka mutu. Muna kan aiki kuma za mu ci gaba.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.